Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. A yau, kamar yadda muka yi bayanin cewa za mu gabatar da tutorial akan yadda wato ake haɗa application na photo gallery kamar yadda kuka buƙata. So za mu je mu kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Har yanzu dai muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe da kuma alamar like domin a ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial. Sannan idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya ziyartar shafinmu na Facebook wanda pejinmu yake amfani da suna Arewa Teach kamar yadda kuke gani. Sannan akwai link ɗin shi a description da kuma wajen yin comment. Haka zalika akwai WhatsApp group ɗinmu wanda shi ma in mutum yana da sha'awar shiga, ya duba cikin description ko kuma wajen yin comment na wannan bidiyon, zai ga wannan link na WhatsApp group ɗinmu. Baya ga haka, muna ƙara sanar da ku cewa za mu gabatar da tutorial na editing yadda ake fidda wato screen ɗin waya a kan iska na bidiyo ranar Juma'a, wato gobe kenan insha Allahu. Ga cikin ko kuma ga tutorial ɗin ku gani kafin mu je ga gabatar da shi ranar Juma'a ɗin.
A tutorial na wannan bidiyo, insha Allahu za mu yi bayanin yadda ake fidda screen ɗin waya ya fito a saman iska kamar yadda za ku gani a cikin wannan tutorial. Kada a manta a kasance da Arewa Teach. Wannan tutorial insha Allahu za a yi shi ranar Juma'a mai zuwa, wannan Juma'a da kenan, ta yadda za mu gabatar da shi da misalin ƙarfe 8 ko kuma zuwa 9 insha Allahu. A dai kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan. Kada a manta a taɓa alamar subscribe kuma a taɓa alamar wajen like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da wannan tutorial. Sai mun haɗu a ranar Juma'ar in Allah ya kai mu.
So yanzu bari mu je kai tsaye da gabatar da tutorial. Tunda yake mun yi bayanin yadda abin da yake a cikin setting kamar wato suna da kuma version da description na application. Sannan mun yi bayanin themes, wato inda za ka zaɓi kala da kuma wasu abubuwa. Mun yi bayanin navigation wanda shi ma za ka shigar da hoto na logo da ai na sidebar kamar yadda yake a cikin wannan application. Bari mu buɗe guda ɗaya sai mu nuna kalansa. So wato sidebar kamar yadda yake a nan. To kun ga wannan application ɗin ba ma a sa wannan sidebar ɗin ba. So mu za mu sa ko kuma za mu iya barin sa yadda dai muka ga dama. So a nan akwai sidebar, akwai kuma title da kuma wani rubutu wanda su wayannan wanda suka da application ɗin ba su sa ba. So daga nan wajen, kamar misali an ce fitattun matan Arewa, wanda ina jin browsing ne wanda in ka buɗe wajen zai yi, kuma ko an samu problem na link ɗin ne ko website ɗin, to ban sani ba me ya hana shi buɗewa, ban sani ba. So baya daga nan wajen sai nan, wato Arewa Celebrities Photo wanda ga su a nan wajen, wanda shine kamar photo gallery wanda muka ce za mu haɗa, wanda in ka haɗa shi zai baka damar da za ka iya ajiye hotunan ka, ka kuma haɗa application ɗinsu ta yanda za ka iya ganin kayanka ko wani abu makamancin haka. So yanzu bari mu koma cikin Android mu sai mu ci gaba da bayani. Wato a nan wajen shine kamar nan na cikin application ɗin nan kenan, yanda babu hoton nan mu za mu iya sawa kuma mu yi rubutu a ciki. So a nan ya danganta da abin da za mu sa. Sai kuma nan wanda shine zai zama kamar second title na cikin application ɗin. Sai kuma wannan hoton wanda shine zai yi appear a nan wajen. So in mun gama sawa, mun shigar da wanda ranmu yake so, sai mu zo daga ƙasa sai mu taɓa alamar saving. Ga wanda dai suka kasance da mu a sauran tutorial da muka yi, babu buƙatar mu ƙara jaddada musu wannan abun. Kamar dashboard ma mun yi bayani, shine wajen da zaka zaɓi rukunin yadda application ɗin zai kasance. Za mu iya barin sa haka, za mu iya canja su, amma tunda mun ce za mu yi kamar wannan application ɗin ne, bari mu canja cikin style ɗin nashi, wato ya dawo ba guda biyu ba, ya dawo mai guda ɗaya. Bari mu canza style ɗin. So za mu bar shi haka kamar yadda muka ga wayannan sun sa, ko kuma za mu iya ƙara girman hoton da yake cikin wannan ɗin. Bari mu ƙara shi. So ina ga za mu, okay. So bari mu bar wancan gaskiya tun na ga wancan ya ɗan fi fita yanda ya kamata.
So bari za mu bar wannan style ɗin, sai mu zo daga ƙasa sai mu taɓa saving. Nan kuma shine background, wato background da za ka sa a cikin hoton. Kun ga wannan application ɗin babu background a cikinsa. So amma mu za mu iya sa background ɗin ko mu tsallake shi, ya danganta. So tunda dai akwai background ɗin, bari mu bar shi, sai mu saving ɗin shi. Sai mu iyo ƙasa daga nan, sai mu taɓa wannan save change ɗin kamar yadda yake. Bari mu taɓa shi ya je ya yi canza, ya yi saving ɗin, sai mu dawo mu ci gaba. So yanzu ya yi saving, sai mu dawo nan, wato activities, wanda shine muka ce shine kamar rabin application ko kuma jigon application. So daga nan sai mu taɓa add wato an activities, sai mu zo daga ƙasan nan sai mu zaɓi photo gallery kamar yadda yake. Bayan ya buɗe mana, daga nan wajen za mu shigar da suna na rukunin farko, wato kamar yadda muka ga a nan an sa Arewa Celebrities Photo. So mu a nan wajen sai mu zaɓi sunan wato album ɗin da za mu yi. Kamar misali za mu iya cewa Arewa Teach Album ko wani abu makamancin haka. Yanzu bari mu sa wato Arewa Teach ko kuma mu ce Arewa Album. So za mu iya barin shi haka. Sai mu zo wajen description ko kuma subtitle, wato shine rubutun da zai fito a nan kenan. Yanzu za mu iya rubutawa, bari mu ga. Ko da yake bari mu yi skipping ɗin shi tunda ba lalle ne sai mun yi rubutun ba. Kusan tunda rubutun bai da wani wannan. Sai daga nan wajen wanda za mu iya zaɓen hoto da za mu sa a madadin, wato hoton da za mu sa a madadin wayannan wanda zai bayyana a wajen. So sai muyi selecting ɗin shi a nan. Bari mu zaɓi. So bari mu je mu, bari mu buga, bari mu da wannan hoton. So daga ƙasa bayan mun yi selecting sai mu zo mu taɓa wannan save change kamar yadda yake. Sorry, network ko kuma cyber su ya fara bada problem. So sai mu taɓa saving ɗin daga ƙasa. So yanzu mun yi saving na image ɗin farko. So daga nan shine zai bamu damar da za mu fara uploading na hoto da kuma wani ɗan rubutu akan hoton wanda ba lallai ne sai mun sa shi ba. So yanzu bari mu taɓa hoton ko kuma mu ɗauko hoton da za mu sa ɗin. So bari mu ga. Tunda dai za mu yi abun misali ne, bari kawai mu ɗau wasu hotuna wanda ko da ba na mutane ba ne ba. Yanzu bari mu ɗau wannan mace mai liƙaf ɗin, bari mu sa ta a cikin application ɗin namu. So sai mu daɗa wani hoton. Bari mu ƙara selecting na wani hoton. Bari mu je mu nan ɗebo wa'innan hotunan. Yanzu bari mu sa wannan hotunan na application na koyon haɗa application da muka yi, sai mu sassa su a ciki. So sai mu ƙara taɓa add photo kamar yadda yake a nan. So sai mu ƙara shigar da wani hoton. Sai mu taɓa saving. Bari ya ƙarasa mu gani. So bayan ya kammala za mu iya barinsa haka, sai mu zo mu taɓa saving a nan wajen. Yanzu mun sa hotuna guda uku, mu taɓa saving. So bayan mun taɓa saving, idan misali kamar yanzu nan mun je mun ce Arewa album, in misali akwai wani album ɗin ma da za mu ƙara ƙirƙira, sai mu zo nan wajen Sai mu ƙara taɓa photo gallery, sai muyi the same yanda muka yi wannan. Ta haka to shi ma za mu ƙara sa wani album ɗin. Sannan in misali wani album ɗin ne ma za mu ƙara sa. A taƙaice za mu iya sa album biyar ko wani abu makamancin haka. Yanzu misali kamar nan wajen, nan an ce Arewa Celebrities. To in mun gama shigarwa mun zo ƙasan nan ma za mu iya ƙara wasu hotuna. Misali tun da can mun ce Arewa Celebrities, za mu iya cewa nan kuma Hausa Celebrities ko wani abu makamancin haka. So haka dai za mu iya jejjera album album ɗin. So bayan mun gama shigar da su, mun gama sa, idan akwai buƙata kamar misali kamar yadda muka fara yin bayani jiya lokaci ya ƙure mana. So in misali akwai buƙatan ka sa location ko ka sa contact ɗinka, kamar misali bari mu sa contact us, sai mu yi bayani tun da jiya mun so za mu yi shi. A ƙasan nan sai mu rubuta misali contact us ko wani abu makamancin haka ko kuma domin ƙarin bayani. So sai mu zo ƙasan nan, shi ma zai ba mu damar da za mu sa hoto ko kuma mu tsallake shi, ya danganta. So sai mu zo nan, daga nan wajen za mu sa email address ɗinmu, wato wanda za a iya neman mu a cikinta ko in wani abu ya tashi dai ko wani abu makamancin. Kawai email address na karɓar saƙo ko kuma email address na karɓar saƙo. Misali za mu iya sa haka. Muna da website ma za mu iya sawa. Sorry, sai mun sa H, sai mu sa TTP, sai mu sa wannan, sai mu sa wannan. Gashi kamar a ƙasan nan ma suna nuna mana. Sai mu Arewa Teach, muna da website kamar yadda yake a nan wajen mun shigar da website ɗin. So a nan za mu iya sa address ɗin, wato inda za a same mu, wato mun sa number 26 Ahmad Muhammad. Muhammad Awabi. So sai mu sa nan za mu iya sa number wayan mu wanda za a iya tuntuɓan mu. So in akwai wata number waya ma za mu iya daɗawa a nan wajen, in akwai a nan ma za mu iya. Da haka dai har nambobi da yawa za mu sa. So sai kuma kamar misali bayani a kan mu ko wani abu dai maka ko description. So bayan mun gama shigarwa sai mu zo daga nan sai mu taɓa save. Sorry, yanzu a nan wani saboda wannan space ɗin da muka bayar shine ya hana abun wucewa. So bari mu je mu ƙara taɓa saving mu gani. So yanzu mun sa wato contact us. So sai misali kamar location ɗinmu, sai mu taɓa nan wajen. Wajen sa location dole sai ka yi amfani da Google Map. Kamar bari in buɗe Google Map na waya na sai in kwafo link ko kuma in kwafo asalin inda shago na yake ko kuma wannan. Ga wayanda suka kasance da mu a Arewa Teach, mun yi bayani ko mun yi tutorial akan yadda ake ƙara wato waje ko kuma gida a Google Map. So in ka zo wannan gidan naka ko kuma wajen naka shine za ka zo ka ƙara shi a Google Map. Yanzu bari mu dubo Arewa Teach a nan sai mu zo mu sa shi a ciki. Mu dubo Arewa Teach, ga Arewa Teach a nan. So bari na taɓa Arewa Teach ɗin, wayan ta ɗan yi season ne ma. So wannan shine na Arewa Teach. So daga nan, daga saman nan sai mu taɓa wannan abun, sai mu zaɓi share place kamar yadda yake haka. Mun zaɓi share place, ya buɗe. Sai muyi copy na link ɗin, bari na copy link ɗin sai in sa shi a can wajen. Ga wajen copy a nan. So yanzu na copy shi sai in koma cikin wannan Andromo ɗin sai in sa a nan wajen. Wato sai na rubuta location. Sai na iyo ƙasi ƙasi haka. So a nan ma zan iya sa hoto ko.
In bar shi haka, duk ya danganta daga abin da nake so. So daga nan zan kunna wannan abun na sa shi a mazaunin yes, sai nan wajen sai na shigar da wannan link da na kwafo. So wannan shine link ɗin nawa, sai na taɓa saving a nan wajen. Sa wannan wato Google Map API key ɗin. So za mu yi skipping ɗin shi saboda gaskiya ban san yadda ake sa wannan API key ɗin ba na wato Google Map. So akwai dabarar da za mu yi wajen shigar da wannan location ɗin namu, ko da ma ba mu yi amfani da na location na nan ba. Za mu iya zuwa mu shiga browser, wato a madadin Musa. So yanzu Musa browser, sai daga nan wajen sai mu zo mu sa location kamar inda yake, sai mu yo ƙasi, yo ƙasi. To a nan za mu iya zaɓen hoto ko mu tsallake. So daga nan wajen sai mu yi pasting na wannan link da muka kwafo kamar haka. Sai mu zo daga nan wajen sai mu goge wannan a Arewa Tech Jama'aren, sai mu zo nan sai mu taɓa save. So bayan mun taɓa saving, sai mu zo daga nan wajen sai mu wato yi selecting na wato misali wani zai mana saƙo ta email ko wani abu makamancin haka. So za mu iya daɗa email a nan wajen. So amma tunda mun sa contact us, babu buƙatar mu ƙara sa wannan email ɗin. So ina ga a nan za mu dakata, sai a tutorial na gaba da za mu yi, wanda shine za mu zo monetize, za mu yi bayanin yadda ake samun kuɗi ta application. So yanzu dai a nan za mu dakata sai ranar Litinin insha Allahu, wanda ranar Litinin ne za mu fara gabatar da bayani akan yadda za ka samu monetize a cikin application ɗinka, wato yadda za ka fara samun kuɗi ta hanyar amfani da application da ka ƙirƙira. So yanzu bari mu yi building na wannan application ɗin, sai mu ga ya yanayin cikinsa, ko akwai kuskure sai mu gyara, in babu kuskure kuma sai mu bar shi a haka. So yanzu sai mu taɓa build kamar yadda na taɓa ɗin nan. So daga nan wajen ya ce mu a bashi at least nan da minti 15, sai mu dawo mu duba wannan application ɗin mu ga ya yanayin cikinsa ya yi, ko akwai wani kuskure da za mu gyara. Yanzu bari mu jira minti 15 ɗin, kafin nan sai mu zo mu duba mu ga ya yanayin application ɗin.
So a yanzu bari mu duba mu ga ko lokaci ya cika da ya kamata a ce mun ɗauko application ɗin. Bari mu yi refresh na website ɗin, sai mu je mu ɗauko application ɗin mu gani ko ya yi daidai yadda muke so, ko akwai wani kuskure da za mu dawo daga baya sai mu gyara. So bari ya ƙarisa wannan sai mu duba mu gani. So bari mu ƙara refreshing ɗinsa. So yanzu daga nan za mu iya saukar da shi. Bari mu taɓa nan sai mu saukar da application ɗin mu ga ya yanayin cikin shi, in akwai kuskure to in yayi daidai yadda muke so kuma sai mu bari ya ƙarasa loading sai mu buɗe shi mu gani. So bari mu yi downloading ɗin shi. So network yana ɗan bamu problem. So gashi ya fara downloading ɗin yanzu. So ya kammala downloading ɗin, bari mu buɗe shi mu ga ya yanayin cikinsa.
So bari mu buɗe cikin shi muga. So daga nan shine wato abin da muka sa. Domin ƙarin bayani, wannan shine wanda muka shigar. Ga number mu nan, ga mail ɗinmu da za a iya tuntuɓar mu, ga address ɗinmu, ga kuma website ɗinmu. So sai kuma nan shine wato hotunan muka shigar, wanda mun sa su da yawa ma za mu gan sun buɗe kamar haka. So wannan dai shine wanda muka yi. Sai kuma nan location, wannan in ka taɓa location shine wato zai kai ka inda asalin location ɗin yake. So saboda rashin network mai ƙarfi shine yake haifar da wannan matsalan. Tun da dai yayin da muke so, to za mu dakata a nan wajen, sai mun haɗu a wani tutorial insha Allahu na ranar Litinin, wanda muka ce za mu yi bayani akan yadda ake wato samun kuɗi ko kuma fara samun kuɗi ta hanyar amfani da application. Ku kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren wayannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mun haɗu ranar Monday ɗin a cikin wannan shiri namu na koyon application insha Allah.